Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake riƙewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, ba ni da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe.
Ji mana.
Kuma ku sha.
Ne?
Me yake faruwa?
Jikina ne ya yi weak da yawa, ina saurin gajiya.
Namu ne, naku ne, abin mu ne mu sha.
Gabi, na san me damuwanka. Rizoli Cafe shine maganin matsalarka.
Rizoli Cafe.
Rizoli Cafe. Rizoli Cafe shi na sha.
Rashin kuzari, nauyin jiki, kasala da kuma sagewar gaɓoɓi, Rizoli Cafe yana fitar da kai daga wannan yanayin.
Rizoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Rizoli Cafe.
Rizoli Cafe.
Salamu alaikum.
Ah, Baba Dan Audu.
Wallahi kuna tuna min da Saudiya.
Ai in dai a kamfanin Rufaida ne, duk inda muke a faɗin ƙasar nan haka zaka gan mu tsaf tsaf.
Ba ni Rufaida yogurt mai sukari.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai strawberry babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai vanilla babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai banana babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari guda ɗaya ƙarami da kuma na yara guda biyu.
Sai kuma me?
Sai ka bani Rufaida pizza guda biyu da Rufaida shawarma guda biyu da Rufaida ice cream guda biyu.
Sai kuma me?
Sai abin da ya kawo ni.
Yanzu kana so ka ce duk wayannan ba su suka kawo ka ba?
Rufaida bread. Kuna da shi?
A duk inda kamfanin Rufaida ka gan mu, za ka ga muna sai da biredin Rufaida a wurin.
Rufaida bread? Mafi mishkila.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
A matsayina na model kuma mai harkar waƙoƙi da talabijin, a koda yaushe ina buƙatar skin ina ya kasance cikin lafiya, glowing da haske da kuma anti-aging. Shi yasa nake zuwa nan
Zinariya Skin Care mun shahara ƙwarai wajen sayar da kayan gyaran fata kamar su maganin ƙuraje, baƙin hannu da ƙafa, product masu sa farin fata sosai da kuma waɗanda ke saka fata laushi da sheƙi. Muna da product na mata masu ciki wanda ke hana lalacewar jiki da nankarwa. Product na gyaran jikin amare, product na gyaran jikin maza da kuma na yara cikin farashi daidai aljihunku. Zinariya Skin Care.
Ah, Baba Dan Audu. Ba ƙoshi ba ne kake kwashe wa yara abinci?
Ai ka san abincin ne naku na gidan masu kuɗi ɗanɗanon ba dama.
A'a, babu wani magana gidan masu kuɗi. Wannan sinadarin da aka yi girkin da shi ne kawai.
Ɗan kaɗi, wannan wani irin sinadarin girki ne haka?
Dahir Kori shine sirrin girkin kowace 'ya mace da ta san kanta.
Dahir Kori shine ɗanɗan da yake gyara girki ba yawan kuɗin da aka kashe masa ba.
Dahir Kori ma fi mishkila.
Dahir Kori.
Dahir Kori.
Dahir Kori
shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shine sirrin girki a gidana.
Dahir Kori ma fi mishkila. Saye zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Kori. Dahir Kori, nemi naki a yau. Ana samun shi a kantina da kuma shaguna a ko'ina. Dahir Kori.
To na ga baki ɗaukan ma Presido komai ba.
Bari to in mun zagaya sai mu ɗaukan masa turare.
Shikenan.
Amarya kenan.
Kai ki damu, ai daga an ɗaura namu dawowa za a yi dukan ku biyu a ɗaura muku aure a rana ɗaya.
A a a a. Ni mijina baya kusa. Sai baɗi za a yi auren mu.
A'a, ai ba sai yana nan za a yi aure ba. Ai ko baya nan za a ɗaura aure. Nawa kuɗi na?
560,000.
Don wannan kayan da bai kai ya kawo 500, gaskiya rayuwa ta yi tsada.
Ke dai bari in gaya miki, a shekarun baya fa 500,000 wallahi da Hilux za mu zo mu ɗibi kayan.
Wallahi kuwa. To ya za a yi gashi? Ya na ga ka bani receipt kuma baka karɓi ATM ɗina ba.
An rage an biya kamin ku ƙaraso.
Kamar ya an riga an biya. Waye biya?
Kamin ku ƙaraso wani zai ajiye $2,000 ne.
$2,000.
Ya ce idan ba su kai ba sai ku cika.
Waye wannan?
And who was that?
Idan no yanzu ya fita yana tsayar baƙaƙen kaya da face mask.
Ku jira ni ina zuwa.
A'a. Ina za ki je? Ya za ki yi ki ce mu jira ki kina zuwa?
Don Allah ku rabu da ni ku bani.
Sumayya!
Sumayya!
Mu je ya haƙuri. Please malam, waye kai? Me na maka? Me yasa kake son ka bijiro min da masifa da bala'i a rayuwata? Waye kai ne wai?
Labarina,
Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, Labarina.
Labarina, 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 oh Labarina.
Na faɗa shi to kar ku yi kuka. Na faɗa ban so a yi kuka. Yayye ban so a yi kuka. Na ce ban so a yi kuka.
Please, madam, I don't know what you're saying.
Were you the one that pay my bills?
I am definitely not. Why should I?
Honey,
Babe, Alpha.
what's happening?
Babe, it's fine. There's nothing serious.
Who are those people?
I actually don't know them. Don't worry, just enter. Don't bother.
Sumayya, kinga, wayannan mutanen ko ba su gane me muke faɗa ba, ba su ma san abin da yake faruwa ba, mu tafi dan Allah.
Sir, we are so sorry. I think it's a mistaken of identity. We are so sorry, please.
It's okay, no problem.
Muje.
Babe, let's go, don't worry.
Baka zo da wuri ba. Gashi har ta kusa ta gane ka.
Ina, ai ba za su taɓa gane ba. Ba ta gane ba. Amma kin ga yadda kika yi da fuskar ki kuwa? You were very serious. Bari in kira shi. Hello, sir. Everything is done, sir. Mun yi komai kamar yadda ka bada umarni and it went smoothly, ba a samu matsala ba. Yes. Okay, sir. Amma kin san me? Na lura cewa boss is seriously in love with this girl. Wallahi ya faɗa.
Ina ma a ce ni yake so kamar haka.
Ina ma ke ce? Mu je.
Gaskiya ba zan anshi kuɗin shi ba. Saboda akan me zai zo ya biya min abu?
Haba Sumayya, ba a mai da hannun kyauta baya.
Ai dole in zaɓi da hannun kyautar nan mai da shi baya. Waye wannan mutumin? Waye shi? Menene haka? Mutumin da ya zaɓa ya tayi min da hankali ban san shi ba? Kin ga ni fa zoben ma fa da ya bani wallahi ban saka ba, wallahi mai da mishi za a yi.
Kuma gashi kuɗi har $2000.
Kin ga in kuna son kuɗin nan sai dai ku raba, amma ni da kaina zan biya kuɗin kayana. Gashi, cire kuɗinka.
Hajiya, an riga an cire, har an cire receipt.
Hajara, mu kwashi kayan. Malam, ga wannan. Za ki iya?
Sun kira ni a waya ɗazu mutanen nan. Sun ce mu je a zauna. Kuma haƙiƙa na yi matuƙar mamaki.
Ai abin so ya ɓaci. Ita kanta yarinya hankalinta ya tashi sosai. Shi kansa wanda ya haɗa hatsarin shi ma ya firgita sosai kuma ya yi nadama ainin.
Shi ɗin wanda suke so su haɗa su aure?
Shi dai.
Yanzu a hakan za mu amince masa ya auri yarinyar nan?
Ai yanzu muka hana Haidar Ummi. To abin da ya same shi ya faru da shi a yanzu shi zai zama mafari.
Umma, ban ƙi a ce kun banni da ƙaddara ta ba, ta dai ku hana wannan auren. In Allah ya ummi ba matata ba ce, shikenan. Idan kuma Allah ya yi akwai zama, bai kamata ku hana ba. Hasali ma ba ta da laifi kawo.
Ka dala ka rufe mana baki. Baka da aiki sai zancen soyayya, aure, yanyan.
To, gashi nan yana neman ya kashe kansa. Yanzu a zamaninmu ka taɓa jin wanda aka ce ya yi hatsari ya je ya kashe kansa ko ya faɗa rijiya? Ka taɓa ji akan wani ko wata?
Ina? Ni dai za mu je jibi. Amma da sharadi, idan suka sake cewa mu koma sai wani lokaci, to wallahi ba da ni za a koma ba, sai dai a nemi wasu.
Insha Allahu ma hakan ba zai faru ba kawu, in Allah ya yarda.
Kai ban ce ka ƙara mana magana ba? Ko da kai nake magana ta ne?
Ai shi akan Ummi bakinsa baya taɓa shiru.
To shikenan. Ni zan tafi. Idan na je za ki je yadda aka yi.
To shikenan. Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Na zaɓi in gaya maka komai. Saboda ba na son yanzu a ce a tsakaninmu akwai wani abu wanda wani bai sani ba. Amma wallahi ina son ka sani, wallahi ban san mutumin nan ba.
To amma ba kya tunanin cewar ko Lukman ne ya ɓoye ta bayan fage yake nema ya saka zargi a tsakaninmu?
Ban tunanin Lukman zai yi haka saboda gaskiya ba shi da kuɗin da zai zauna ya ta albazzarancewa haka.
Duk ma abin da zai je a banza tunda an riga an sa mana rana. Kin gane? So ni na san cewar na riga na yi gaba.
To, kaga dai idan aka ɗaura auren nan ba dole kowa ya haƙura ba, shi ma ai zai haƙura ko?
To ai ni ba zan haƙura ba. Zan ci gaba da bin diddigi, na san kuma zan same shi, muddin kuma na same shi wallahi sai ya kummace uwar shi ba ta haife shi ba. Kin gane? Ni kawai babban abin da yake taiman da hankali abu ɗaya ne. Na san in har na tafi na bar ƙasar nan ba ɗaura mana auren nan ba, na san dole za su riƙa biyowa ta baya suna da ƙoƙarin su canza miki tunani. Ki gane me ni nake nufi?
Kaga, wallahi ka yi tafiyarka, ba abin da zai faru, duk ma abin da za su yi a banza.
Mota ta yi, Allah ya sanya alheri.
A yanzu ga mukullin.
A'a, ai ba sai an abu ba, in dai inji yayi a mota.
Ka san maybe a malejin ya ɗan ƙara gudu.
Kaka damu. Za ka kashe ta ba ita za ta kashe ka ba.
Sha Allah.
Ni tunda ba zai hau ba nan jin dan.
A'a, wani ya baka, kowa dai ya hau tasa. A'a.
To amma sabuwa yayi, ai ya kamata a ce ya bani sarki.
Eh to, abu na kowa yana da shi sabuwa.
Excellence, tunda dai ka yi sabuwar mota, ni zan aje mota ta yau, za ka kai ni gida kuma gobe ka dawo ka ɗauko ni.
A motar wa ɗin kenan?
Motarka.
Ba na ɗaukar nunar rana, ba na ɗaukar makafi.
Ka ji sakatariya ko?
Amma da shi ne kamata ka ce. Amin amin.
Ta da sai alheri.
Mala walu waje fa zani. Gangare zani. Ka san na musu alƙawarin cewa zan jera motoci tun daga babban layi har rijiyar lemu. To yanzu zan je in jera musu guda ɗaya. Kiwo su ga ɗaya saura guda 80 ɗin suna nan.
Wallahi daga lokacin da abin nan ya faru ba mu da wani kwanciyar hankali ko sukuni. Ita kuma wannan shashashan ko waya ba ta iya ɗagawa ko fita ba ta iya yi saboda ana ta turo mata saƙonni akan za a kashe ta, za a yanka ta, za a yi kaca-kaca da ita.
Wallahi lokaci ɗaya ta wa kanta baƙin fentin da babu wanda ya isa ya wanke ta.
Ai laifinku ne, domin irin tarbiyyar da kuka ɗora ta akai da ita take amfani.
Ai ga mahaifiyarta nan, kowa ya san ba ta da wannan halin, ba ta munafurtar mutum, ba ta musgunta mutum. Mahaifinta kowa ya san shi a cikin unguwa.
Ai ni ce abin da yarinyar nan ta aikata ba zan taɓa yafe mata ba, domin ba Sumayya kaɗai ta cutar ba, har da ni da mahaifinta.
Wallahi Hajiya ba kai kaɗai ba. Duka wannan abin da ta yi har dangin ku ya shafe shi.
Kawai kun ga, ku yi haƙuri ku je kawai.
Umma, ya haƙuri ki tsaya ki saurare su tun daga su suka zo da ƙafansu.
To da suka zo ma fa, ai ba zuwan Allah da Annabi ba ne. Sun zo ne akan irin matsin da mutane suke yi wa 'yarsu, amma ba sun zo ba ne akan munin abin da ta aikata.
Wallahi har a zuciyana na yi nadama abin da na aikata musu Sumayya. Ki yafe mini, ki ji kaina. Kar na koma ga Allah da wannan baƙin abin da na ɗaura wa kaina.
Ke, bari ki jin gaya miki, irin ku ba abin yadda ba ne.
Don ko a yanzu da kike tsugunna a nan kina wannan kukan ko, ni fa ban yarda da ke ba. Ni tsoron ki ma nake ji. Yawwa.
Hajiya, da Allah ki hankuri. Wallahi ladamar da take yanzu na gaske ne.
Ba ku san irin raɗaɗin da muka ji ba. Ba ku san irin tashin hankalin da muka shiga ba a lokacin da abin da 'yarku ta shuka ya fara yawo a cikin gari.
Mun sani Hajiya, ba mu dai san yadda kuka ji ba, amma mun san abin da zafi.
Sa'a, na yafe miki, Allah ya yafe mana gaba ɗaya, samu waje ki zauna.
Rayuwa kaddara ce, kowa da irin tashi. Haka soyayya ke rabuwa sashi sashi.
Na gode Sumayya, na gode. Allah ya kare ki daga dukkan sharri. Wallahi na yi nadama abin da na aikata miki. Ba zan sake ba. Na koyi darasi akan haka. Ko akan wane ne, ba zan sake ba.
Mun gode Sumayya, mun gode. Da za ki taimaka ki mana wata alfarma guda, amma tana da matuƙar muhimmanci.
Faɗi menene, ina ji.
Kin san masoyinki na sa ido su ga Sa'a domin su rama abin da ta yi miki. Da za ki amince a muku bidiyo da ita domin su ga cewa komai ya wuce, an muku sulhu.
Sulhu fa kika ce? Kenan faɗa suka yi kowa ya zalunci ɗan uwansa ko?
Ba haka ba, to dai na neman gafara da kuma yafe mata da Sumayya ta yi. A dai nuna komai ya wuce, sannan kuma ta roƙi masoyanta su yi haƙuri su ƙyale Sa'a.
To, lallai hakan zai taimaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Assalamu alaikum.
Amma alaiki salam.
Da Allah caja nake so. Na yi amfani da cajan ƙawata ta cika min waya ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ta ce min lallai lallai a nan ta sai caja.
Gaskiya ne. Ga wannan.
Gaskiya wannan ba ita bace.
Ai in dai kin ga tambarin Max Accessories a ciki, kawai ki amfani da shi, baki da matsala da wannan. Ba ni power bank.
Har ma power bank kuke saidawa a wurin nan ban sani ba?
Kwarai kuwa, muna da caja Max.
Muna da earpiece Max, muna da power bank Max, sannan muna da cajan mota Max. Duka nau'ikan caja ɓangaren iPhone da Android duk muna da su.
Duk wani abu da ka sani a cikin shagon nan, in dai kamfanin Max Accessories ne, to ni ma ina so ka haɗa min.
Ana samun kayayyakin wayoyi na Max Accessories a shaguna da kuma teburan sayar da wayoyi a ko'ina. Ga masu sari a tuntuɓe mu akan shago mai lamba IO5 layin Al'ansar mai ƙaramin plaza da ke kallon Malam Katu Square, Niger Street a Kanon mu ta Dabo.
Max Accessories muna da kaya masu sauƙi da inganci.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi. Wannan jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masiwa ta ciwon jinnu baƙin iska. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauƙi. Ciwon duniya in ba na asibiti ba, na baƙin iska. Wannan jawabi da nake yi, idan mai baƙin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka, idan ya kalla in dai akwai iska, baƙin iska cikin jikin shi, zai ji faɗuwar gaba ko zanzana ko ya yi wani ƙara ko ya faɗi, saboda ya ga abin da ke tada mai hankali, saboda iskan ya san kowane ne. Kuma haka Allah ya halicce ni, ban koya ba, ba a koya mana ba, haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka, jarabtawa ta rayuwa, wanda ko a tura ma ko ka gada, jikinka yana ɗaukar ciwo, kai baka san kowane irin ciwo bane, to da farin kana iya zuwa likita asibiti a duba ka. Idan an ga ciwo ama magani. Idan ba ga ciwo ba kuma ka ɗauki wannan lambai ka kira ni ka bani sunanka nan take. Akwai abin sadaka wanda zaka bada a take, za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take a gaya maka nan wurin wuri kaza wuri kaza da naka na cikin jikinka yana ma ciwo, ko kuma a wuri kaza wuri kaza ne iska yake zamne a jikinka. Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne, sai kai ƙoƙari ka je wajen wani bawan Allah wanda ka yarda shi, ba dole sai ni ba. In Allah ya sauke ma mai magani ne na bakin iska na kirki ne, sai ma magani. Wanda ke ƙasar waje wanda nesa suke, su da ƙasa ake musu, a take da ƙasa za a yi ma magani a raba ka da bakin iska. Wanda kuma ke konan cikin gari kake, muna cikin gari guda, ta waya za a cire ma iska take in Allah ya so yarda. Da ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza, da ka riƙe na wurin za iskan da kanshi zai bayani. Aka yi in gama wani aka yi in na gado ne shi zai gai labarin da zai gai, ku kaɗai kuka san shi, sai Allah ne ban san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabi'u ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai. Ni ba haɗa aiki na da wani aiki, maganin baƙin iska ne kaɗai ake yi.
Alaikum salam. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Umar, gashi.
Daga ina?
Daga admin. Kai haƙuri Malam Umar, ni ma ban so takardar ta zo daga hannuna ba.
Takardar ta mece ce?
Ta kora ce. Kowa yana ta mamaki yadda aka kore shi daga aiki. Yaushe ma Malam Umar ya zo wannan ma'aikatar?
Ba yadda za a yi a kori Malam Umar daga wajen aiki.
Ba mistake ba ne. Ni a kura amma na san dalili. Ba komai, sai an jima.
Assalamu alaikum jama'a. Ga dai Sa'a a gefena. Sa'a ta zo ta yi kuka ta yi ladama akan abin da ta aikata. Ina mai ƙara baku haƙuri da duk mutumin da ya maka kuskure ya zo ya nemi tuba a wajenka, to kamata ya ka saka mishi da alkhairi ba sharri ba. Duk mai so na tsakani da Allah, ina son ya janye duk wani nufi da ya ɗauka a kan Sa'a. Inda son samu nema ya saka mata da alkhairi. Allah da kansa ya ƙarfafa saka alkhairi akan mugunta, kuma dukkan mu masu laifi ne. Inda Allah bai yafe mana, akwai mutane da yawa waɗanda ba za su shiga aljanna ba.
Ga Sa'a nan. Duk mai suna, don Allah kada ya haɗa sunana ya zagi Sa'a da shi in ka tabbatar da kai masoyina ne na haƙiƙa. Ga Sa'a nan za ku ji daga bakinta ita ma.
Babban abin da ya fi damuna shine in nemi gafaran Sumayya, saboda hakan shine zai riƙe ni har ranar kiyama. Tunda Sumayya ta yafe mini, sai na ce alhamdulillah. Duk mai ƙaunar Sumayya ina neman gafaransa saboda ɓacin rai da na sa mutane suka yi, don Allah ku yafe mini. Na ɗauki darasi akan abin da na yi ma Sumayya, don Allah ku yafe mini.
To, alhamdulillah. Idan kun amince, za mu ɗora a shafinmu na social media.
Kar ku damu, ku turo min sai ni ɗaura a account ɗina nima.
Alhamdulillah, ko ke kaɗai ka ɗora ma ya isa.
Lallai kam ya isa.
Sa'a kenan. Kin san dai ke ce gaba da ni a ofis ɗin nan ko?
Wani ofis kuma? Ai ni yanzu na daina waƙa har abada.
Kuna iya tafiya. Idan muka gama da sarkin waƙa, zan dawo da Sa'a har gida.
Idan muka je gurin sarkin waƙa, ba zai yafe mun ba.
Sa'a, me yasa zaki ce ba zai yafe miki ba bayan mutumin da shi kullum yake mana huɗuba akan mu dinga yafe wa junanmu?
Sumayya, dole ne sai kun tafi tare da ita yanzu? Ki bari ku haɗu gobe a wurin aiki.
Umma, wai ai na fi son mu je tare yanzu saboda abokanan sana'a mu su gan mu tare.
Masha Allah Sumayya, Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Dan Audu, wai kai wani irin mara zuciya ne da ba za ka daina mu'amala da ni ba?
To, kai ma dai ka san duk duniya ba ni da amini da ya wuce kamar ka.
Ƙarya ne, ni ba aminin ka ba ne. Tun sani na da na yi da kai a duniya ba wani abu da na amfana da shi baya ga zalunta ta da ka riƙa yi da cin amana ta.
Rabe, wanda fa ya rufa maka asiri ya gama maka komai a duniya.
Ƙarya kake yi Dan Audu, ka rufa min asiri ko kuma ka yashe ni ta tas. Ba tausayi ba ga cin mutunci. Dan Audu, ka bar ƙofar gidan nan ko in raba ka Wallahi tallahi zan haɗa ka da hukuma.
To shikenan. To shikenan. Amma dai ka sani, ni na zo ne in yi maka gargaɗi na ƙarshe. Ka bi umarni na. Ka bi umarni na Rabi, idan kuma ka ƙi, wallahi murna ka za ta koma ciki.
Haba Dan Audu, ka yi git. Wallahi tun da murna na ta fito to ba za ta koma ba. Ta dinga yaɗo kenan har abada. Kai ne dai za ka mutu da baƙin ciki tunda kullum baka da komai a zuciyarka baya ga ku kulla sharri. Kuma sharrin nan zai riƙa bibiyar ka har abada kai ma.
To shikenan. Shikenan.
Eh, ka kama hanya ka bar ƙofar gidan nan.
Ka manta, ka manta waye Dan Audu.
Ka kama hanya ka bar Ka kama hanya ka bar ƙofar gidan nan.
Na shikenan, amma ya isa, amma ka sani, ka sani. Wallahi tallahi sai ka zo kana da na sanin wannan al'amari, sai ka yi da na sanin cewar na baka dama amma ka barar da ita, wallahi sai ka faɗi. Allah ka ji na gaya maka. Kai Rabe,
Damar ka ɗin banza, damar ka ɗin wofi Dan Audu, ka tafi ko in haɗa ka da hukuma ina gaya maka.
shatera.
Dan Allah ka kama hanya ka to ka bar ƙofar gidan nan na gaya maka.
To ka daina ture ni haka mana. Amma ka sani.
Salamu alaikum. Salam. Rabe, Rabe, me fara haka? Me haka Rabe?
Ka ce mutumin nan ya bi
Ka ya haƙuri. A daga kai zuciyarsa. A daga
To wallahi sai ka yi da na sani, ka ji na gaya maka.
Ba wani da na sani Dan Audu, da ban san ka ba ne. Sai ka gaya min wannan magana. Dan Audu, da ban san ka ba ne. Ni ne Rabi'u Liba Dan Audu. Wannan wanda ka sani shekara da shekaru Dan Audu.
Rabe, Rabe.
Na san dan Allah ka rabu da ni.
In hankali ya bata hankali ne kenan wofi Rabe. Ai haƙuri ba a bar wannan magana. Yi Rabe.
Na gode da Allah ka yi haƙuri.
Yawa, a ba komai, ba komai Rabe, ba komai, ba komai, ba komai.
Da Allah ka yi haƙuri. Na gode.
Rayuwa kaddara ce kowa da irin tashi. Haka soyayya ke
Assalamu alaikum jama'a. Ga dai Sa'a a gefe na. Sa'a ta zo ta yi kuka ta yi
Hakikanin gaskiya Sa'a ta yi nadama sosai daga ganinta.
Ai ta yi nadama sosai, ko shakka babu.
Ta yi nadama.
Na rantse da Allah ban taɓa ganin mace mai haƙurin wannan yarinyar ba. Wallahi ni ne ba zan haƙura ba. Irin wannan cin kashin da Sa'a ta mata?
A ba kai ma dan Allah lamari da Allah. Wannan abun da ta yi ni ta yi min daidai. Idan mutum ya zabga kuskure ya zabga zunubi, Amma in yi taubatan nasuha sai a duba a gafarta masa don ya samu nutsuwa a zuciyarsa. Ni ba tumi wannan abin da ta yi a
Kowa dai kawai da halinsa, amma ni ba zan iya ba.
Kada Allah ya sa mata natsu. Ni wallahi in gaya maka ko ban ji daɗi ba wallahi.
Ni abin da yake bani mamaki, ka duba fa a cikin awa ɗaya kacal sama da mutum 10,000 ne suka yi comment. Ka duba like, ka duba wanda suka yi liking kuma. So yaya za a yi a ce ɗan adam kullum ya dinga maimaita zunubi?
To ai
Allah ka samu dace.
Kawai dai mai haƙuri ce.
Allah ka bar mu da iyawan mu ai. Wannan ita ce kawai rayuwa. Wa alaikum salam.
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 Ka gansu.
Sarkin waƙa yana ciki?
Yana ciki.
Yana sama, yana ofis.
Ok, to shi ke.
Ka gansu tare da sa'a.
Ikon Allah, balbela a gaba raƙumi a baya, ga balbela ga raƙumi.
Kalli idan ta firi. Yanzu ka ƙarshen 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 hasada ya ƙare.
Ba kunya ba tsoron Allah.
So ai ita rayuwa, Bahaushe yana cewa in zaka gina naman mugunta ka
Wallahi garau.
Sumayya, ai na jima da yafe masa.
girbe ta.
Ke kika yafe mata ma ballantana ni? Duk da ma ni ta fara mutuncewa. Na so ta da arziki, amma ita ta yi ƙoƙarin ta ga ta watsa min ƙasa a idon duniya.
To sarki, a dai ƙara haƙuri.
Haba, haƙuri na nawa kuma Sumayya? Ai ya wuce, sai dai mu ce Allah ya shirye ta kawai.
Ba komai sarki, ni ma ba zan iya dawowa aikin ba. Na gode da abin da aka yi min, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya raya zuri'a.
Amin, amin.
Amma don Allah sarki.
A'a, Sumayya, ki yi haƙuri. Ita ma Sa'a ta yi haƙuri. Ba lallai ne in ta dawo aikin ma ta ji daɗinsa yadda take ji a baya ba. Ba wanda zai iya sakin jiki da ita kamar yadda aka saki jiki da ita a baya. Don haka ta yi haƙuri. Abin da za ki sa'a, ki yi haƙuri. Mu yanzu nan gaba kowane irin taimako ne ƙofa a buɗe take mai miki. Yanzu haka na sa jeti, akwai package na dala 10,000. Ki yi haƙuri, ki je ki ɗan maleji ki san me za ki. Amma ko da yaushe ƙofa a buɗe take in kina neman wani taimako na iyaye da yayye za mu yi miki insha Allah.
Amma dai waɗannan mutanen ba su da mutunci wallahi.
Wallahi Ruqayya ko kaɗan. Ni fa gaba ɗaya ma sun ruguza min lissafi. Ni fa na fara tunanin shirin aure.
Kaga Umar, ko da aikin nan ko babu aikin nan ba abin da zai hana yiwuwar wannan auren insha Allah.
Allah ya sa.
Kaga yanzu zan shiga ciki in shirya, mu je mu samu Sumayya. Ina ga yanzu hankali ya kwanta idan muka yi mata magana, idan har ta yadda ta amince cewa za ta yi aiki da su, watakila su za su janye maganar korar da suka ce za su yi maka.
Wallahi ko ina tunanin za su janye. Saboda ina kyauta zaton saboda haka ma suka kore ni.
To ina zuwa, dama ina so in je gida in samu Sumayya akan bidiyon da na ga sun yi da Sa'a.
Kaki, wallahi na gani abin gwanin ban sha'awa. Ai ana son mutum mai yafiya a rayuwa.
Abun ban sha'awa? Wani irin abun ban sha'awa Umar? Wallahi da ina gidan ba za su ɗauki wannan bidiyon ba, sai dai ma ta fita da duka.
Ruqayya, lallai idan muka yi aure ina da ɗanyen aiki.
Wani irin aiki?
Ah, to aikin canza ki mana. Ki daina saurin fushi da wannan zuciyar da yake fama da ita.
Kana da babban aiki kuwa. Ina zuwa, ka jira ni.
To shi kenan. Kai.
Mai za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada yanzu Annur su ne gaba.
Uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i masturbation. A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya Wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na ƙarancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
And anybody that interested in our product should kindly contact us in our addresses or call us through this number. Don't allow anybody to deceive you in the name of Annur Islamic Medicine. Muna albishir ga jama'ar ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka buɗe a birnin Accra na ƙasar Ghana, a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa, kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu.
Jama'a ku sani ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Daga yau tsadar data ta ƙare.
Albishirinku maza da mata ma'abota hawa yanar gizo-gizo, kamfanin Datamax sun kawo maku data mai inganci da ƙarko a kan farashi mai sauƙi wanda kowannenku zai yi.
Za ku iya samun datar Datamax idan kuka ziyarci website ɗin mai suna datamax.ng ko ku ziyarci Google Play Store domin sauke manhajar Datamax.
Ba a nan muka tsaya ba, za ka iya sayan fabin ɗinka kana gida a sauƙaƙe.
Za ka iya sa kati ko za ki iya sa kati using application ɗinmu na Datamax.
Bugu da ƙari za ku iya sayan katin duba jarabawar yaranku, ma'ana WAEC ko NECO.
Za ka iya yin subscription, wato cable TV subscription na TV ɗinku, kina zaune ko kana zaune a gida ba tare da ka je ko ina ba, duka a cikin application namu na Datamax.
So makiyar mu a koda yaushe suna available don karɓar ƙudurrukan ku.
Za ka iya yin recharge card printing ko data card printing using application na Datamax ko website ɗinmu na Data. Jin daɗin ku shine namu. Datamax abin alfaharin.
Hajiya, baki bacci ba?
Na ga bacci. Yarinyar nan ne aljanunta suka tashi.
Kanwar Mamuda?
Ta. So mu je ka ga yadda take yi.
A'a. Kai! Hajiya, dawo, dawo. Dawo Hajiya, dawo Hajiya. Dawo Hajiya. Don Allah, don Annabi. Kin gani nan tun da na zo ƙasar nan ban saki jiki ba. Ƙoƙari nake in samu in koma Saudiya lafiya. Saboda Allah dan Annabi ki bani in koma Saudiya lafiya.
Shi kenan, ai ka ji irinta. Sai dare ya tsala, muna son mu yi bacci sai aljanunta su tashi su hana mu bacci.
Amma Hajiya, an nemi magani kuwa?
An nema, na nema har na gaji.
Hajiya, ba a nemi magani ba.
Wallahi na nema dace ne har yanzu ba a yi ba.
Hajiya, an tuntuɓi Malam Tasi'u ɗan gado Maraɗi.
Maraɗi kuma?
Ai ba sai an je Maraɗin ba. A waya kawai za a yi magana da shi. Shikenan, bari ki ji abin da yake cewa.
Kamar mutane da suka sani dai, su aljannu kala-kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljanni wanda yake hana ɗaya mata armi, namijin da kenan. To ni inda aiki na sha bamban, idan kana yin ciwo a jikinka zan ce ka sa hannu ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili. Matuƙar ka riƙe kamun ka saki, da izinin Allah za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. Ka ɗauki lambobin da ke cikin jikin tiyun nan. A Maraɗi inda za a same ni, karce Maraɗi Kwalliya, da ka tambaya da Malam Tasu ɗan gado za a gwada ma inda nake insha Allah.
Ko da kuɗin kaɗan uwa, sai na rawanka mata kun yi dandazo. Ga sabon tsari babban kamfanin ya zo, Kanawan Dabo Umariya Global.
Ina ma'abota ganin sun yi ado gami da asin da asin da rangada rangadan kafet. Walau a gidajensu, masallatai, ofis ofis, otal otal, kayan ku ya tsinke a gindin kaba ga Umariya Global Carpets. Umariya Global Carpets na yin odar galla-gallan carpet na zamani kuma nagartattu daga ko'ina daga ƙasashen duniya. Za ka samu carpet irin na ƙasashen Turkey, Istanbul, Paris ga Super Laila da Super Isfahan da Super Bilkis da Silk Carpet da Atlas Carpet da Royal Silk da History Carpet da Verona Carpet da Crown Carpet da Madrid Carpet ga kuma Grass Carpet. Domin gwangwaje kanku da kowane irin nau'in carpet, sai ku ziyarce mu a babban ofis ɗinmu na Umariya Global Carpet da ke lamba 2 IBB Way, Kantin Kwari Market, kusa da gidan rediyon Kano, ko kuma reshenmu da ke lamba 8 Muhammad Bidda Line, kasuwar Kofar Wambai, dukkaninsu a Kanon Dabo, Nigeria. Umariya Global Carpet, idan ana dara aka ce fidda uwa.
To Sa'a, idan dai kina buƙatar wani abu, don Allah ki sanar da ni ko ta waya ko ta text message. Amma yanzu zan tura miki da miliyan 1 zuwa anjima insha Allah.
Da Allah Sumayya, me kike so na yi miki? Ki faɗa min dan Allah ko menene?
Ba na buƙatar komai daga wajenki. Abu ɗaya tak nake buƙata shine ki tsarkaka zuciyanki, ki dinga yi wa mutane kyakkyawan zato. Sannan hassada da kike ganinta, ki rage yinta, saboda idan ta shige mutum maganin tana da wahalan samu.
Na gode Sumayya, na gode. In Allah yadda zan yi amfani da darasin da na koya a kanki.
To shikenan. Sa'a, ba komai, sai mun ƙara saduwa. Kin ji, ki gaida mutanen gidan. Kafa ki manta, in dai kina buƙatar gani na kawai ki kira ni.
Wato malam, abin da yake damuna wallahi ba na iya bacci, ga yawan mafarke-mafarke, sai in ji kawai idan ina kwance gabana yana faɗuwa. Tsoro nake kada na haukace, dan abin ya kai na fara shan magungunan da za su ke sa ni bacci. Wato akaramakallahu na rikice, na rasa me yake damuna. Na kuma je gun likitoci, abin da suka gaya min cewa in yi hankali sabida ina da hawan jini kamar yadda suka duba, kuma zuciyata za ta iya buga any moment. Wallahi shine abin da yake damuna kenan, na rasa me yake damuna.
Ai likita ba shi da maganin da zai baka akan irin waɗannan matsalolin. Kai ne za ka ba kanka magani da kanka kuma cikin sauƙi. Ko ni da ka gana nan ba abin da zan iya maka.
Akaramakallahu, ai ko kuke da maganin da zaka bayar, ko addu'a aka yi min ai cikin hukuncin Ubangiji in Allah yadda zan samu sauƙi.
To bari in tambaye ka.
Ina ji.
Tun da ka shiga damuwa, sau nawa ka ɗauki Alkur'ani ka karanta?
Gaskiya dai ba na ce ba, sai dai a sallah. Na kan karatu a sallah sosai, amma haka kawai wannan.
Sannan tun da ka shiga damuwa, yaushe ka tsaya cikin dare ka ba wa Allah zaɓi akan rayuwarka game da abin da yake baka matsala a rayuwa?
Ban taɓa ba gaskiya.
Sau nawa kake istighfari da hailala da hamdala a rana?
To, gaskiya ba sosai ba.
Kaga, wannan ita ce babbar matsalarka. Babu yadda za a yi mutum ya manta da Allah a cikin rayuwarsa sannan ya yi tunanin wai zai ga daidai. Kaga wannan littafi? Kaga wannan littafi? Jari ne kuma magani ne, sannan a cikinsa ake samun waraka.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allah da kansa ya ce, ala bi zikrillahi tatma'innal qulub.
Allahu akbar.
Wato lallai da ambaton Allah zuciya ke samun natsuwa. Don haka ba abin da zan yi maka. Ka koma ka ɗauki Kur'aninka, ka karkaɗe ƙurar da ke kai, ka kuma lazamci karanta shi a kowane lokaci.
Gaskiya ne.
Sannan ka yawaita dukkan zikirai, sannan ka ringa sallah akan lokaci. Ka tashi cikin dare, ka kai kukanka ga Allah. Wallahi, wallahi, wallahi za ka yi mamaki yadda rayuwa ta canza.
Insha Allah malam. Insha Allah.
Amma wannan gaskiya wulaƙanci ne, kuma ai blackmailing ne wannan.
To, ni ma dai abin da na gani kenan.
In ba dai barazana za mu je mu musu ba.
Kaga Umar, kaka samu damuwa. Ko a cikin kamfanin da nake wa talla ne, ko da BNS ne zan musu magana su ɗauke ka aiki.
Ba komai Sumayya.
A'a, idan kuma ka fi son wancan kamfanin sai a je a zauna da su a yi magana a ji.
A'a, a'a, ba zai yiwu ba. Wannan wulakancin da suka maka bai kamata a ce an tallata musu kamfani ba.
Allah kuwa idan ma zai yiwu sai dai a ɓata musu suna ba dai gyara ba.
A'a Ruqayya, dan girman Allah a ƙyale su. Aiki ne suka bayar kuma sun karɓe kayan su, ba shi kenan ba.
Ya dai?
Wani email address aka turo. Wai na tura CV na ta can.
To su waye innan?
Kun ji wai. Send your CV to this email.
Waye turo maka?
Babu lamba, da wani suna aka turo. Someone that care.
To waye kenan wannan?
To sai Allah. Gashi kuma no reply ne.
Wai da Allah hayaniyar me kuke ta yi ne da daddaren nan kun hana mutum bacci?
Mama na kenan. Wallahi kin taimake ni fa. Wa'annan 'yan yatsun na da suka bi suka dudunkule suka dudunkule saboda shekaru. Yanzu gashi kina ta buɗa min su, jijiyar ku tana ɗan wawwara. Alaikum salam.
Hajjaji.
Na'am.
Kakale.
Ai kai ma kakale ne.
Sai na ga har yanzu kamar baki saki fuska ki ba.
Kaga? Karkata da zaune tsaye. Muna zaman mu lafiya dan Allah. Wai ma me ya da kai da wuri haka? In jaka ka manta ka shiga ciki ka je ka ɗauki jakarka.
Hajiya, na zo ne in ƙara ba da haƙuri.
Lukman kenan. Ka daina wani kewaye-kewaye dan Allah. Haƙuri dai ka ba da haƙuri, ka ba da haƙuri, ka ba da haƙuri ya fi shurin masaki. Sai dai idan da wata maganar to sai ka faɗe ta miji.
A'a wallahi Hajiya, na ga kamar har yanzu kina cikin fushi da ni. Ya batun baikon Ummi da Haidar?
Wai ina ruwanka ne, me naka a ciki?
A'a Hajiya, Hajiya. Ni fa yayanta ne, wanda wannan abin da ya gifta ai ni mai ba da ita ne.
To an kira su, za su zo gobe insha Allahu. Kuma ya kamata a ce kai ma kana wajen domin su fahimci cewar komai ya wuce.
Gaskiya ne. Amma Hajiya nan za su zo?
A'a, a gidanku can za a yi.
Ok. Ummi, ina miki fatan alkhairi kuma ina mai ƙara ba da haƙuri. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya. Allah ya sa gidan zama ne.
Rayuwa kaddara ce kowa da irin tashi.
Amin.
Haka soyayya ke rabuwa sashi-sashi. Babu tsammani soyayya min tafiyar
Ya dai Ummi.
Sha'anin sauna da bakar
Wai dama Umar ka taɓa tura takardun neman aiki wani waje ne?
Ai Umma muna ta nema, kuma duk inda muka ji ana neman ma'aikata mukan zuwa mu nema. Don wani lokacin ma a online mukan yi apply.
To ai baka da kes, watakila ɗaya daga wuraren da kai apply ne suka yi maka email ɗin ko?
To amma kuma sai su zama someone that ke.
Ba dai CV aka ce ba, ka tura ka gani. Idan ma 'yan 419 ne ai idan ka je ka tura zuwa anjima za mu ji in za su nemi kuɗi.
Ni ma dai abin da na gani kenan.
To, idan ma CV ne mu ko da yaushe yawo muke da shi a waya. Yanzu nan zan tura musu.
Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen ba wa al'umma magunguna akan larurorin da suke damunsu. Al'ummar birnin Maiduguri da kewaye, ni Abdullahi Alhikima zan zo cikin garin Maiduguri ranar 15 ga watan uku zuwa ranar 20 ga watan uku na wannan shekara ta 2023 da izinin Ubangiji. Zan yi aiki na kwana 5 a birnin Maiduguri, inda daga birnin Maiduguri ni Abdullahi Alhikima zan tafi jihar Filato cikin garin Jos, inda zan fara aiki ranar 23 ga watan uku, ma'ana farkon Ramadan, har zuwa ranar 24 ga watan huɗu, ma'ana ƙarshen watan Ramadan da izinin Ubangiji. Al'ummar birnin Jos, babban albishir a gare ku da kuma babbar dama. Ni shugaban cibiyar Alhikima zan shafe tsawon wata ɗaya a cikin garin Jos a nan Katako Junction a Rabbunallahu Plaza, inda zan ba da magani akan larurorin da suke damun al'umma. Duk mutumin da yake da jinya ko wata damuwa ko wata larura ya zo ya same ni ni da kaina, in ni ne sanadi zai samu lafiya da izinin Ubangiji. Cibiyar Alhikima ba ta sai da maganinta a mota ko kuma a biro. Ba a samun maganinmu a ko'ina sai inda ofisoshinmu suke a tarayyar Najeriya ko kuma lambobin wayarmu da kuke gani na Najeriya ko kuma jamhuriyar Nijar. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa duk mutumin da ya karɓi maganin Alhikima Allah ya ba shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai maza da mata masu son yin NCE program. Ina ɗaliban da suka kammala secondary school suna so su yi NCE, to ga dama ta samu. Za ku iya yin NCE program a makarantar MM Haruna English Academy cikin sauƙi. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fom da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano domin yin NCE program. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Sannan ku da zuwa Hajiya, sannan ku da zuwa.
Halil, ƙawata, wallahi na samu a nan ba sai mun je can ba.
Dadi, kaga kayan da nake faɗa maka wallahi su ne.
Alhaji, to ni ma fa gaskiya ba zan zo a 'yan rakiya ba.
To ai wannan mai sauƙi ne. Ke ma ki duba ki zaɓa ki darje. Kina ganin kaya kamar karas?
Ni dai buri na kawai a mana hoto a nan wajen.
Al'ansar
Lallai kuwa Al'ansar Furnitures and Interior Decoration mun tanadar muku kayayyaki ingantattu daga Turkey.
Yana nan a number 1 gidan Samir Ahmad, ɗan Tata Garden Estate, Hospital Road, Nasarawa GRA, Kano. Ko ku same mu a kan lambar waya 08026030926. Al'ansar Furnitures and Interior Decorations. Takenmu shine ko yaushe a shirye muke.
Ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya.
اللهم إني أسألك بأن لك الحمد أنت المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duk wanda ya zo, Allah ka biya bukatarsa. Jama'a da dama suna ganin irin aikace-aikacen da muke gabatarwa a Kano har ya shigo yau gashi har cikin garin Yamai. Yau ga mu ga mutanen Yamai wajen sati 6 muna gabatar da aiki a cikin garin Yamai. Allah ya sa albarka a ciki. Abin da kuke gani a tele ana nunawa kun gan zahiri a gabanku, Allah ya sa albarka. Marasa lafiya suna zuwa daga garuruwa daban-daban, daga gurare daban-daban, Ubangijinmu Allah yana share musu hawaye, duk wanda suke zuwa Allah ka biya bukatarsu.
Al'amarin ba yin mu ba ne, yin Allah ne. A Nijar, a Yamai, duk ranar Talata da ranar Laraba da ranar Alhamis a nan unguwar Tallage, layi mai gari. A Maraɗi, Asabar da Lahadi, a 'yan Balbelu, layi mai hikifa 10. A Damagaran, ranar Asabar da ranar Lahadi da ranar Litinin a layin Jirsharar in Allah ya yarda. A nan cikin garin Agadas za a same ni a Lakwal Soni in Allah ya yarda duk ranar Laraba da ranar Alhamis. Mutanen Arlit, ina tafa da izinin Allah ranar 25 ga wata da ranar 26 ga watan nan na biyu zan zo Arlit insha Allah. Kowace irin matsala, kowace irin larura, kowace irin damuwa, da izinin Allah, Allah zai ɗauke ta.
Ya Allah, gani gabanka a cikin tsakiyar dare a daidai lokacin da kake saukowa. Kana amsa kiran waɗanda suka hana idanunsu bacci suna ambatan sunanka ya Allah. Ya Allah, ka fi kowa sanin yadda rayuwata ta kasance. Ka kuma fi kowa sanin dalilin da ka hana ni Sumayya da Ummi. Ya Allah, ka san yadda zuciyata ta kasa samun nutsuwa. Har yanzu ji nake kamar ba zan iya samun wacce tafi waɗannan biyun da na rasa ba. Ya Allah, kai ka halicci mata, kuma kai ka halicci su, kai ka halicci zuciya, kuma kai ke da ikon canza komai. Allah, ina roƙonka da ka cire mini tunani da san Sumayya da Ummi ya Allah, sannan ka zaɓa min da kanka ya Allah. Hakika ka fi kowa iya zaɓi. Kai ne abin dogaro na ya Allah. Lalle babu wata madogara da ta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To alhamdulillah, yanzu dai tunda abubuwa sun faru a baya, ina ganin ya kamata duk mu taru mu yafe wa juna, mu manta da komai.
Wannan gaskiya.
Sannan tunda a yanzu Allah ya kaddara baikon Haidar da Ummi, sai mu ce alhamdulillah.
Tabbas.
Kuma shi Lukman a yanzu ai ya zama yayansu ne dukansu biyu.
A to alhamdulillah, a babu da abin da za mu ce da Allah sai godiya. Kuma Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu buhaɗiya.
Amin, amin.
A kuma Allah ya nuna mana ranar wannan aure.
Amin ya Allah.
Insha Allah.
To an mu dama zaɓin Allah muke nema. Duk abin da kaga Allah yi shine daidai.
Wannan gaskiya ne. Kuma dama duk abin da aka yi haƙuri, insha Allah za a cimma nasara.
Tabbas, tabbas. Wannan haka yake, wannan haka yake. Ƙwarai kuwa.
Allah ya sa a dace.
Amin da Nabi Rahmati. Amin da
Mu kawo salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Assalamu alaikum.
Yawa.
Barka.
Yawa. Umar Bala ko?
Eh, haka ne.
Gaskiya ne. Wato ina taya ka murna.
Da me kenan?
Ga wannan. Ka je ka duba.
To na gode.
Sai an jima.
Kai? NNPC?
Waye zai ɗauke ka aiki a NNPC a kwana ɗaya tak?
To, ko ma dai waye wannan? Ina tunanin babba ne ko kuma dai an san shi a ƙasar nan gaskiya.
International number. Sako aka turo.
Umar, kadda a ce zargin da nake akan kai kasance gaskiya.
Wai me aka ce a saƙon?
Congratulations compliment from your brother. Raba gardama.
Raba gaddama. Raba gardama. Umar. Raba gaddama kuma?
Raba gardama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama lam yazil Allah ta'ala da'an hatta yanzila lahu dawa. Wa fil hadis qala Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wa li kulli da'in dawa'un ghayra da'in wahid al-haram. Duba da wa'annan hadisai da muka karanta a baya, shine muke gabatar muku da wani takaitaccen bayani wanda ya shafi lafiyar jikinku. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa Allah Ubangiji bai saukar da wani ciwo ba har sai da ya saukar masa da magani. Kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da kansa ya yi magani. A ɗaya hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa kowane irin ciwo yana da magani banda ciwo ƙwaya ɗaya, shine tsufa. Saboda haka ne muke kiran ku ya ku al'ummar duniya.
Da haka nake tallata muku wannan cibiyar tamu ta Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Ina masu fama da cutar istimna'i,
Masu lalura kamar irin ta ciwon sanyi ko kuma larura ta rashin haihuwa.
Ina masu fama da ciwon ulcer,
Ina masu fama da saurin inzali wanda hakan ya samo asali ne daga ciwon sanyi. Hakika shi sanyi sunansa ɗaya ne amma illolinsa suna da yawa. Kamar sanyin mara infection, sanyin ƙashi rheumatism da sanyi na gonorrhea.
Ina masu fama da ciwon hanta ko ciwon koda, ina masu fama da sihiri ko sammu ko kuma jifa ko kambun baka, su ma muna karya su a cikin santanmu in Allah ya so.
Yawan mafarke-mafarke ko masu fama da fitsarin kwance da matsala ta asuma da kuma hadda gurin karatu waɗanda ba sa riƙewa. Ga masu neman babbar cibiyarmu za ku same mu a Borno State, Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza saman Bene shago mai lamba 2. A jihar Kano muna kan titin Zoo Road gidan man Total hanyar masallacin Murtala opposite Hockey Police Station Royal 2 Plaza saman Bene shago mai lamba 5B. A Kaduna State za ku same mu a Ahmadu Bello Way a cikin Mangal Plaza a saman Bene. Sannan a shirye take gurin tura muku saƙonnin magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Yanzu da wanne za mu ji? Da halin da muke ciki a cikin gidan nan? Ko da ikirarin wannan mutumin?
Ani na daɗe da sanin mutanen duniya, wanda yake da shi shine mutum a gurinsu. Idan har baka da komai, to kai ba a bakin komai kake ba.
Ku kwantar da hankalinku. Ƙaddara takan hau kowa.
Wai ya za ka ce in dinga kwantar da hankalina?
Ko abin da na mallaka zai ƙare, wallahi tallahi sai dai ya ƙare akan ceto rayuwarki.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu biyayya a wajen abokin halitta wajen aikata kuskure. Antina, mu ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu kawo ƙarshen wannan matsalar.
In kika ƙara ce min anti sai na dalla miki mari wallahi.
Yanzu da ni za a haɗa ƙarfi da ƙarfi akan wannan yarinyar ‘yar iska.
To tunda na fahimci bakinki ba zai yi shiru akan abin da ya faru tsakanina da mahaifiyarki ba, to ina tabbatar miki yau ne ƙarshen rayuwarki.
Dan Allah dan Annabi ban maka komai ba, kar ka kashe ni dan Allah.
Babu yanda za a yi mu yi abu mu binne shi. Wani ɗan iska kuma ya zo ya riƙa nema ya tono shi. Baka da mutunci ba wallahi, baka da imani.
Babu abin da za su iya da mu, domin mun fi ƙarfinsu, kuma ni na san akwai Allah.
Ni kuwa na san cewa akwai Allah.
Get out!
Lokaci ya yi da
Zan bayyana result ɗin nan.
Da ban san ki ba, kuma ban taɓa ganin ki ba.
Ki tashi ki bani waje. Ba na son ganin ki.
Umma, ina haɗa ki da girman Allah. Ki karɓi wuƙan nan ki kashe ni. Saboda ina tabbatar miki ni ma yau zan mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na faɗo shi to ƙarfi na faɗa ban so ai yayye ban so ai na ce ban so ai dama labarin duniya kenan wata rana ai labari na labari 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 labari.